So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ga waɗanda suke tambaya cewa ba su san yadda ake cire kuɗi a wannan update na HiFami ba. So idan kun kasance da ni a cikin wannan bidiyon, zan nuna muku step by step yadda ake cire kuɗi in ka kai adadin cirewa a cikin wannan update na HiFami. So da fari dai, wanda ba su rijista da wannan update ɗin ba, wanda yake trending, wanda ake samun kuɗi da shi yanzu. So gaskiya suna wasa da damar su, don a yanzu bamu da update wanda yake bada kuɗi sosai sama da wannan. Ya kamata idan baka yi rijista ba, ka duba a description na wannan bidiyon akwai link, ka ɗauka ka yi rijista, sannan ka je ka fara participating, kai ma ka samu abin da ka samu. To ga waɗanda kuma suke buƙatar samun update makamantan irin wannan, su duba a description na wannan bidiyon akwai link na Telegram ɗinmu, sannan kuma da WhatsApp group ɗinmu, su yi joining domin samun update akan lokaci. Ku kasance da ni domin ganin yadda ake withdraw a cikin wannan update na HiFami. Mu je zuwa ga cikin bidiyon. So bayan ka buɗe HiFami naka, zai kawo ka interface na application ɗin kamar yadda kuke gani. So application ɗin yana da ɗan nauyi kaɗan, za ka ga yana ɗan loading. So kamar yadda kuke gani, bayan ya buɗe mana cikinsa haka. So ga nan balance ɗin guda biyu ne. Kun ga nan akwai 5,200. Za ku na closing wannan abun idan sun nuna muku, kar kuna taɓawa, saboda wani lokacin akwai waɗanda suke zuwa su ba su sani ba, su je su yi connecting wallet ɗinsu har a ɗauke musu kuɗi a madadin sun yi subscription na wani abu daban. So ga nan kamar da kuke gani an saka withdraw, shi za ku taɓa. So bayan kun taɓa, zai nuna muku wannan guri kamar yadda kuke gani. So application yana da ɗan nauyi kaɗan, shi yasa za ku ga komai yana tafiya a slow slow, amma dai dole za a ɗan haƙuri a saurare shi ya gama ɗan jiran da yake yi, sai a shiga a yi abun da ya kamata a yi. Yawwa, kamar yadda kuke gani. So idan ka yi rijista, kai sabon rijista ne, daman sun baka daman ka cire wannan 150 ɗin. So ba za ka sake samun daman cire wasu kuɗi ba sai dai zuwa wannan 15,000 ɗin. So kuma wannan 15,000 ɗin dole sai ka je level 60 abun da ya sama. So mu yanzu ba wannan ya kawo mu ba, kuɗin da muka samu ɓangaren diamond shi za mu je mu cire. A sama nan ku duba, ga nan alaman diamond a sama, shi za ku je ku taɓa. Za ku ɗan jira shi zai ɗan yi loading. Yawwa, kamar yadda kuke gani, ina da coins guda 3,000 wanda yake daidai da 2,200 da naira 50. Sannan kuma 2,200 da naira 50 ɗin nan ba za su fita ba saboda ba sa daga cikin tsarin jerin waɗanda za a cire. Coins guda 2,000 ne za ka cire ɗaya da biyar, guda 10,000 za ka cire 7,500, guda 20,000 za ka cire 15,000, ga su nan yadda kuke gani. So ba za ka sa amount ba, dole sai dai ko ka cire ƙasa da coins ɗinka ko kuma ka cire sama da coins ɗinka. So kamar yadda kuke gani yanzu, tun da ni ina da 3,000, ina da daman cire wannan 15 ɗin. To zan zo in taɓa nan inda aka sa withdraw. So bayan na taɓa withdraw, kamar yadda kuke gani, zai kawo ni wannan interface ɗin. So wannan coins guda 2,000 suna daidai da dala 1 a yanda suka nuna. Kun gan shi a nan? Kun gani? Yanzu nan in kai ba ɗan Najeriya ba ne, za ka taɓa nan gurin ka canja country code ɗinka. Amma ni da ke ɗan Najeriya ne, a nan sun sa min Opay. In kuma ina so, zan taɓa shi in mai da shi zuwa PalmPay ko kuma USDC, wato a tura min kuɗin ta USDC. So amma ni yanzu da PalmPay zan yi amfani. Ga nan inda zan sa account number kamar yadda kuke gani. Bari mu sa account number. So bayan na sa account number kamar yadda kuke gani, ga nan inda aka sa wannan "I have and read and understand and agree" ɗin nan, sai mu taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, za su nuna maka confirm withdrawal kamar yadda kuke gani. So yanzu za mu taɓa confirm withdrawal. Yawwa, kamar yadda kuke gani, sai mu sake taɓa confirm a nan gurin.
Za mu ɗan jira shi domin su nuna mana. Yauwa, kamar yadda kuke gani, sun ce mana submitted, ma'ana mun yi submitting ɗin wannan withdrawal ɗin. Zai sauka nan da wasu 'yan mintuna insha Allahu. Idan ya sauka, zan zo in muku bidiyo in nuna muku saukan da ya yi. So za mu zo mu taɓa wannan alamar cancel ɗin mu fita. So kuma coins ɗina yanzu sauran guda 1,000, wanda ke daidai da ₦750. So kun ga nan in ya sake kaiwa 2,000, zan sake cire 1,500. So wannan shine kawai yanda za ka na bi kana inviting, kana ayyuka. In ya kai 2,000 ka ta cire 15, in ya kai 2,000 ka ta cire 15. Sai dai fa a rana ɗaya sau ɗaya za ka iya cirewa, a duk rana sau ɗaya za ka iya cirewa. So ga waɗanda ba su san yadda ake withdrawal ba, su kalli wannan bidiyo. Insha Allah kana kallo kai ma za ka je ka cire 'yan canjin da ka tara insha Allah. So ga wanda ba su yi ga wanda ba sa cikin group ɗinmu na WhatsApp da kuma Telegram, su duba a description na wannan bidiyo na ajiye link, su je su yi joining domin muna kai update update irin waɗannan wanda ake samun alheri da su. Mun gode, mun gode, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyon mu na gaba.